Zikiri, yan uwa, shi ke raya zuciya, shi ke kare mutum daga halaka. Mutumin da Allah bai arzuta shi da yawan ambatansa ba, da yawan zikiri ba, to yayi asara. Bisa aka ga in za a shiga gida ma akwai zikiri. Me ake cewa in za a shiga gida? Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Duk mutumin da zai shiga gida bai wannan addu'a ba, yayi kuskure. Domin ta annabi ya ce zikirin shiga gidan kenan. In za a fito fa, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Shi sa bala'i ya mana yawa. Wannan addu'a in ka yi ta, manzo Allah ya ce za a ce kufita wa ruqita wa hufita wa kaza wa kaza wa hufista. Idan kai wannan addu'ar, sai mala'iku su ce an kare ka, an kiyaye ka. Bismillah, ka ce da sunan Allah zan shi fito daga gida. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Wala haula wala quwwata. Da ba mutane mai suke takama da shi ne wayo da ƙarfi. Sai ka ce to ba ƙarfin ba wayan, mun saka wa Allah, mun sallama wa Allah. Tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. To da yake an ka shiga cikin jama'a, abubuwa da yawa za su faru, sai ka ƙara ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ka nemi tsari da waɗannan abin takwas. Wannan fa fitowa daga gida kawai. Allahumma inni a'udhu bika an adilla, Allah ina roƙonka zan fita daga gida kada na ɓata. Au udalla, kada a ɓatar da ni, ni kada na ɓata, kuma Allah ka tsare kada wani ya ɓatar da ni. Au azilla, ko in zame, kafata ta zame. Au uzalla, ko ni a zamar da ni. Au azlama, ko in cuci wani. Au uzlama, ko ni a cuce ni. Ka tsare Allah har in je in dawo. Au a jahala, ko ni na wa wani sakarce masa aikin wawaye na jahilai. Au yujhala alayya, ko ni aimun. Annabi ya ce haka zaka fito gida. Yace in masallaci zaka, ka tafi kana Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi yamini nuran wa an shimali nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran wa ja'al li nuran wa atini nuran wa azim li nuran wa azim li nuran. Haka zaka tai haka shiga masallaci. Da kaje sai ce in ka tsaya a bakin masallacin ka zura kafar dama, saboda masallaci guri ne mai daraja, ba a shiga da hagu. Sai ka ce a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Sai ka ce Allahumma fta alayya abwaaba rahmatika. Allah, tunda na shigo masallaci duk wata ƙofa ta rahama buɗe mun ita. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. In za ka fita sai ka fita da hagu. Nan ma kana karanta Allahumma fita alayya abwaaba fadlika, domin wanda zai fita waje falala za shi nema, wanda zai shigo masallaci gafara zai nema. Sai ka canza ka wa annabi salati. In ka farka da safe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai zikiri. Kana tashi daga bacci sai ka ce alhamdulillahi allazi ahayani ba'da ma amatani wa ilaihin nushur. Sai ka karanta aya 10 ta ƙarshen suratu Ali Imrana, daga inna fi khalqis samawati wal ardi har zuwa ƙarshen tuflihuna. Sannan kai aswaki, kai alwala, kai sallah. In aka yi sallah, manzon Allah in aka yi sallah asuba, in ya zauna a gurin baya tashi sai rana ta fito, yana ta zikiri. Kuma ya ce duk mai yin haka ba zai taɓe ba. In an yi sallah asuba shikenan ka zauna. Akwai abu 100 da annabi ya ce kai. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100. Yace in kai haka Allah zai baka lada 100, zai yafe maka zunubi 100, zai ɗaukaka ka daraja 100. Sannan a ranar ba wanda ya kai ka, sai wanda ya irin wannan ko ya ƙara da abin da ya wuce ka. Sannan ka ce bismillahi, ka ce abin da bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim, kafa 3. Allah zai tsare ka daga sharrin mutum da aljan. Ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kafa 7. Ka ce subhanallahi wa bihamdihi 100, ya ce za a yafe masa zunubinka ko ya kai wa kufan kogi.
Ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai kafa 100. Ka yi wa annabi salati 100. To me yin haka ya zai taɓe? Kuma ga sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzo Allah ya ce in kai kafa ɗaya da safe ka mutu kafin yamma ka mutu mumini. In kai da yamma ka mutu kafin gari ya waye ka mutu mumini. Kafa ɗaya tak da safe, tak ɗaya da yamma. Icen kace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kafa uku da safe uku da yamma, duk zikirin da mutum zai ba zai kamo ka ba. Annabi ya wuce matarsa tana zikiri tun safe, ya ce haka tunda na baki haka kike? Tace eh. Yace bayan rabon mu da ke na yi wani abu kafa uku, in aka auna da nawa uku da ya wuce naki. Saboda ba uku ba ne, uku ne a sura amma bai da iyaka. Kace subhanallahi wa bihamdihi shine zikirin, sai kace adada khalqi. Subhanallahi wa bihamdihi nan to adadin yawan halittar Allah guda nawa ne guda nawa kenan? Ko adadin kajin duniya, adadin zabun duniya, ko adadin dutsen duniya, ko adadin tururuwa, balle khalqillah duka. To subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi. Baka gaji ba kace wa rida a nafsi. Duk abin da Allah ya yarda da shi to ya shiga adadin wannan. Wa zinata arshihi, nauyin al'arshi. Manzo Allah ya ce in ka ɗau duniyar nan gaba ɗaya ka jefa ta a sama kamar ka jefa taro ne a cikin daji. Sama faɗinta ba za ta ji komai dan an jefa mata duniya ba. To ita ma ta ɗayan ka jefa ta a ta biyu haka ne. Ita ma ta biyun ka jefa a ta uku haka ne, haka je ta bakwai. Ta bakwan gaba ɗayan ka jefa ta akan kursiyu. Kursiyu ba zai ji komai dan an jefa masa saman bakwai ba, saboda bata tsare masa komai ba, saboda faɗin kursiyu. To shi kuma kursiyun in ka jefa shi akan al'arshi kamar ka jefa sisi a daji. To sai ka ce kursiyun nan gwargwadon nauyinsa subhanallahi wa bihamdi. Al'arshi kai. Yaya? Guda nawa kenan? Ba iyaka ko? Malala ba iyaka. Muna yara sai a ce malala gashin tinkiya. To wannan gashin tinkiya har tinkiya ma an wuce ta da gashin ta gaba. Ko tinkiyoyi gaba ɗaya ma malala gashin tinkiyoyi. To gashin tinkiyoyi gaba ɗayansa ma an tattara shi ma wani shashi ne daga cikin biliyoyin halittun Allah. To subhanallahi wa bihamdihi malala gashin tinkiya. Sannan ba a ƙare ba fa, aka ce wa mida da kalimati. Wanda Allah ta'ala ya ce da duk wannan tekun guda bakwai na India da Pacific da Atlantic da Red Sea da Mediterranean Sea da wane ne duk a haɗa su gaba ɗaya a mai da su tawada. Duk bishiyoyin duniyar na a fike su zama alƙalami a fara rubutun kalmomin Allah, sai tawada gaba ɗaya ta ƙare ba a rubuta kalmar Allah ba. Alƙalamin duka ya kare ba a gama rubutun kalmar Allah ba. To sai kace subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. Kaga wannan zikirin akwai shan kai da yawa cikin sa. Yasa annabi ya ce matarsa uku na faɗa amma na wuce tuni. Eh, shortcut. Saboda haka zikiri yan uwa yana cin abin da yake ba mutum istiqama. Mu riƙi zikiri, mu riƙi salatin annabi, mu riƙi hailala, mu riƙi istighfari. Na faɗi wani tasbihi da annabi ya koyar nan, wanda annabi ya ce in kai kafa ɗaya za a yi maka gafara, ko da an maka gafara za a sake jaddada maka gafara. Kowa ya haddace shi ko? Mun faɗa a jin tafsiri ya baka haddace ba. Wannan romo na baku shi sadaka, ba abin sadaka amma ce ba wanda ya haddace. Duk taron nan ba wanda ya haddace. La haula wala quwwata illa billah. Wa yake daga hannu? Eh? Ya sauke ko? To kun ga ashe subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim shine hadisin ƙarshe a cikin Sahihul Bukhari, wanda Abu Hurairah yake ci kalimatani khafifatani, kalma ce guda biyu ba ta da nauyi amma a harshe, amma thaqilatani fil mizani, in ta hau sikeli sai abin da Allah yi. Habibatani ila rahmani, Allah yana son a faɗe su, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yace subhanallah tamla'ul mizani, in kana son sikelin ka na lahira ya cika, dora masa subhanallahi. Ai wannan subhanallahi da muke 133, Walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, mu cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, wanda kullum muke turawa 500 cin account ɗinmu na lahira. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Yasa duk saurin da kake aka yi sallah, ko da ka yi tafi to ka ƙarasa akan hanya. Kuma a daina yi da gudu, wasu suna yi da gudu ma ba a jin me suke cewa. Subhanallah, a nitse, ba sauri kake ba, duka ba zai ɗauke ka minti 5 ba. Subhanallah, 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 ai 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Amma yake sanar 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 sanar. To me kace kenan? Shi mala'ika me aka ce ya rubuta ne? Wai sauri yake koma kan rumfarsa ko kasuwarsa ko saboda haka sai ya abin da gudu. To ba daidai ba ne wannan. Mu tsaya a yi a nitse saboda lissafi ne. Duk abin da ka ji an ce a yi adadi kaza, a tsaya a yi adadin haka. To wannan shi yake ka istiqama, zikiri da salatin annabi da istighfari da hailala.